Assalamu alaikum, barkanku da zuwan tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk abubuwan ci gaba ta fannin technology ta da online businesses. Idan wannan shine zuwanka a tasha tamu na farko, kada ka manta ka danna subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode. A cikin wannan bidiyon za mu yi magana ne akan wato yadda za ka yi shipping, ko kuma in ce yadda za ka yi shopping a online store na wani company mai suna eChain Mall. Wanda wannan kamfanin suna taimaka ma mutane daga kowace ƙasa, ba kamar mutanen Najeriya, suna taimaka masu ka sai kaya daga China wanda za ka saye su a wholesale, wato akan farashi, kai kuma za ka iya ka saidawa yadda za ka ci riba. So kun san dai cewa dai yanzu idan kana so kai sayayya daga ƙasar waje, za a ce sai ka sanya dala, sai ka yi me, sai ka yi me. So su wannan kamfanin za su taimaka maka a wajen ka siya ba tare da wannan dalar ba. Za ka siya da naira ne taka wacce dai kake amfani da ita a nan wurin. Sannan kuma wannan kamfanin suna da branch, suna da kuma warehouse a Kano, wanda kaga cewa bai zama lalle ka ce ko da ka siya wai za a daɗe ba a kawo maka kaya ba. So yawanci duk kayan da za ka ga sun sanya a nan wurin, idan ma ba su da su a warehouse nasu, so ba zai ɗauki wani lokaci ba za a kawo maka kayanka a daidai adireshin da ka ba da. So don haka akwai su irin su AliExpress, su Jumia, su me, so duka su ma irin abubuwan da wa'annan suke yi. Sai dai su Jumia za ku ga cewa yawanci kayan su wato namu na nan ne. Su kuma wannan kamfanin suna kawo kaya daga ƙasar waje ne, wanda kuma akwai WhatsApp numbers nasu, akwai Telegram groups, akwai kuma WhatsApp groups, wanda kuma duka kowane kana iya kai amfani da shi domin ka ga cewa ka siya irin abin da kake so. A nan ciki za ku ga cewa akwai abubuwa kala-kala, wanda nan za ka ga ma gashi nan a rubuta Africa, wanda babu abin da ba su kawowa, kuma duk abubuwan da suke kawowa za ka ga cewa abu ne mai inganci, abu ne mai quality, sannan kuma abu ne wanda nagartacce. So za ku ga cewa ga su nan wurin akwai irin su agogo, akwai irin su handbands, akwai suna kawo wayoyi, suna kawo computers, kai duk wani abin da kasancewa dan adam yana amfani da shi domin more rayuwa, so wannan kamfanin suna kawo shi. So da farko dai wannan kamfanin za ka yi registration. Idan ka registration da wannan kamfanin, sannan kuma za su baka damar wato za ka iya kai recharging, ka sanya kuɗinka da naira. Duk abin da ka gani nan wurin da naira lafiya lau za ka iya ka siye shi. Kuma idan akwai shi a branch na Kano, za su gaya maka akwai shi a branch na Kano. In kai ɗan Kano ne, za ka yi ansa. Idan kuma kai ba ɗan Kano bane ba, za a iya kawo maka a duk inda kake. Sannan kuma ko da babu shi a nan wurin, a ko ina ne ka gan shi ka siya, su za su kawo maka shi ba tare da wani ɓata lokaci ba. Kawai za su baka ɗan lokacin da suke kawowa da komai da komai, kuma wanda za ka iya ka wannan lokacin da sun baka shi, za ka iya ka siya kuma za a kawo maka. So akwai categories categories da ke gare su kala-kala na irin abubuwan da suke kawowa. Da farko akwai beauty makeup mount protection, akwai mobile digital business, kitchenwares, home textiles, book audio, car use. Nga suna kawo a decoration, building materials, watch, glasses and jewelries, men's sport outdoors, metal and the kids, human men's and the shoes, humans, leisure, electric life. So ga nan dai suna kawo abubuwa kala-kala wanda na san cewa mutane suna da buƙatar dama su samu irin wannan dama, amma sai dai ba su sanya za su yi sayayya online ba da sauransu. So sayayya online za ka ga abubuwa suna da matuƙar sauƙi sosai idan dai har ka haɗu da company wanda ya san abin da yake yi, sannan kuma yana da kaya masu kyau, ingantattun kaya. Abin da su in ba da shawara, duk in za ka yi sayayya ka tabbatar da cewa kamfanin ka kamfani ne ingantacce wanda ka je kai sayayya, sannan kuma kamfani ne wanda yana da quality, kuma kayan shi ingantattun kaya ne. Yanzu kamar alal misali a ce kana so ka sai skin care, idan ka taɓa nan wurin skin care, za ka ga ya buɗe maka nan wurin. Gasu nan wurin mayamaye ne kala-kala, wa'anda kuma nan wurin ma wasu ba za ka gansu ba, sannan kuma wasu kuka gansu nan wurin za ka ga an sanya masu kuɗin da kai ba za ka iya ka siya ba. So za ku ga siyo gasu nan wurin mayamaye ne kala-kala, kuma duk wanda kake so ka siya nan wurin ba wata wahala, kawai za ka taɓa kan shi ne. Da ka taɓa kan shi zai kai inda za ka siya. Alal misali, kafin dai in ci gaba da bidiyon, ya kamata in gwada muku to ya za ka kai registration a cikin wannan company. So alal misali nan wurin idan na dawo na taɓa ga wani wuri na taɓa shi, wato my, in taɓa shi kamar haka, za ku ga cewa nan wurin ga email address ina, sannan kuma ga UID ina, wato kamar a ce wani code ina ne na wanda duk in ne transaction a wannan code din, su za su ga cewa eh, daga wuri na ne, ni ne wannan transaction din. So za ku ga cewa idan ka taho a Za ka ga akwai wani wuri, gashi nan wurin balance. So amma dai kafin duka mu zo wurin balance, ya za ka yi kai registration a cikin wannan application din bayan ka ɗauko shi? Da farko suna da hanyoyi guda biyu. Za ka iya kai amfani da website nasu, sannan kuma idan kana so za ka iya kai amfani da wato application nasu. So a nan cikin ni da application ne nake amfani, wanda idan kana so kai amfani da application nasu, idan ka shiga a wato WhatsApp group namu na Kaita Online Tech, zaka ga link nan wurin mun aje, wanda wannan link din shi zai baka damar kai tsaye ka danna. Da ka danna shi zai kai ka a wato Play Store. Da ya kai ka Play Store, kawai zaka sauke wannan application din nasu. Da ka sauke application din nasu, a kai tsaye kawai sai kai registration ɗinka da komai da komai. So kamar yadda kuke gani, ok, network yana ɗan damu. So kamar yadda kuke gani, za ka ga cewa gashi nan wurin, kai tsaye zaka zo ka taɓa akan link ɗin kamar haka. Kana taɓa zai kai ka Play Store. In kuma kana da Android ne, I think zai kai ka App Store. So idan ka taɓa shi nan wurin, kai zai nuna maka download, sai ka download ɗin shi da komai da komai. Idan ka danna open, zai kawo maka wajen da zaka sanya email address da kuma password. Kawai ka zaɓi email address ɗinka da password, insha Allah kawai zai maka registration successful ba tare da ya bata maka lokaci ba. Kamar da yadda haka da ya maka registration zai buɗe maka ma haka. So idan kana so kai recharging a ciki, a yanda zaka iya ka sai kuma kaya ciki, kai tsaye kawai zaka zo ka taɓa wannan wurin. Sannan kuma za ka ga cewa za su kawo maka kaya cikin kwana 4 ko sati ɗaya, idan dai har kayan da zaka siya ba daga cargo bane ba. Idan kuma cargo ne, a zai kai akalla kwana 16, ko kuma kawai ka ɗauke shi a kwana 17, ko kuma wata ɗaya. So idan ka taɓa wannan wurin, gashi nan kawai wurin balance, za ka gashi nan wurin recharge. Idan ka ga recharge ɗin nan, kawai sai ka taɓa shi kamar haka. Alal misali a ce ina so in sai kaya na ₦100,000, sai na rubuta kawai 100,000 a nan wurin haka. Idan na rubuta 100,000, kawai sai in danna next. Idan na danna next, za ku ga sun ce man to offline transfer ne fa. To offline transfer ne, wanda offline transfer za ka ɗauki wannan account number, sai ka je ka turo kuɗin ga account name, sannan kuma wannan account ɗin Access Bank ne. So idan kai wannan, sai ka ɗauki kuma abin nan payment ɗinka, wato receipt ɗinka, sai ka zo ka taɓa nan wurin, sai ka sa shi. Sai kuma ka taho nan ƙasa, sai ka rubuta payer name, sai kuma payment date. Alal misali za ka sanya kai sunanka da ke jikin account ɗin da aka biya wannan kuɗin, nan kuma ranar da aka biya wannan kuɗin ita za ka rubuta a wannan wurin. So da kayi wannan duka komi da komi, sai ka zo ka taɓa wannan wurin submit. Idan ka zo ka karanta duk abin da ke wannan wurin domin ka fahimce shi da kyau kafin ka je ka yi trying purchasing, ko kuma kayan ka je ka sa kuɗinka wajen yin sayayya. So idan ka gama wannan, kawai sai ka danna wannan wurin submit. Za ka ga za su yi maka recharging wato kuɗinka a cikin wallet ɗinka. Sannan alal misali a ce ka gaji da sayayya, ko kuma a ce ka yi sayayya da kake so, sai ka zo ka taɓa wannan wurin kuma withdraw in kana so ka cire sauran kuɗinka. Nan wurin kawai kana sa withdraw, za ka taɓa bankin da kake so ka tura kuɗinka, insha Allah kuma ka tura shi ma za sa maka kuɗinka. Nan wurin kuma consumption record, a nan duka za ka rinka ganin records ɗinka na abubuwan da kai da abubuwan da ka siya da orders da kai placing da sauran komai da komai, duka a wannan wurin za ka gansu. So wannan kenan. So yanda ake recharging kenan, sannan kuma yanda ake registration kenan. So idan kuma kana so ka duba ka gani cewa a ina kaya suke, ko kuma categories na kaya, ko kuma wani abu, kawai zaka taɓa wannan wurin categories. In ka zo categories, za ka ga cewa ga su nan wurin naka gaba ɗaya. Alal misali kana so ka siyo wani abu na waya, da ka zo nan wurin za ka ga cewa ga wayoyi nan kala kala. Akwai Huawei, akwai iPhone, akwai Vivo, akwai Millet, akwai Oppo, akwai Samsung, akwai gasu nan dai wayoyi iri-iri. Duk wacce kaga cewa kana so, kawai zaka taɓa kan irin ta ne. Ga kuma akwai chargers na waya, akwai screen, akwai print copy, akwai mouse, akwai keyboard, akwai laptop, akwai tablet. So ga dai sanan dai abubuwa ne iri-iri, babu abin da babu su a cikin wannan wurin. Su kai dai kawai zaka duba menene ya kawo ka, sannan kuma me kake so ka siya. Alal misali a ce za mu so muna so mu siya waya Samsung, kawai sai in danna haka Samsung. Ina danna Samsung, za ka ga cewa ga Samsung Flip wanda tana kimanin kusan naira miliyan 1,700 da nawa ne. So gashi nan dai. Ga kuma Samsung S20 Plus wadda tana nan wurin, su sun sa mata wato 94,000, sorry, 941,571. So za ku ga cewa ga sunan wurin da wayoyi ne kala-kala da suke saida a wannan wurin. Sai dai na ga cewa wayoyinsu suna da matukar tsada sosai gaskiya, saboda in ka je wani kamfanin za ka ga cewa wayoyinsu ba su kai haka tsada ba. Sai dai yanzu gashi wannan ɗan kiwo da kuke gani, kawai duka duka za ka saye shi akan ₦129. Wannan cable ɗin ₦70, wannan 200. Ga su nan dai. Su za ka ga cewa 'yan ƙananan abubuwa su ne za ka ga ba su da wani tsada sosai, amma duk in ka tafi irin manyan abubuwa wanda ya shafi irin su wayoyin nan su me, za ka ga cewa akwai tsada. So bari mu dan koma baya mu gani idan kana son, a alal misali mu duba iPhones.
Idan ka taɓa kan iPhones, za ka ga cewa su ma gashi nan wurin akwai dai kawai dai irin abubuwan iPhone ɗin, ba ma iPhone ɗin a wannan wurin. So idan ka taho ƙasa kuma, bari mu duba mu gani mobile chargers. So za ga cewa akwai mobile chargers kala-kala, ga su nan wurin, waɗanda ba wani tsada gare su ba, dai at affordable price, wanda kai kuma idan ka zo za ka iya ka saida su a wato da kuɗi sosai. So wannan kenan. So alal misali, a bari in koma baya mu duba akan kitchen materials. So idan ka taho wurin kitchen materials, za ga cewa akwai kuma abubuwan kitchen nan kala-kala. Bari mu ga a ce alal misali laundry. Bari mu duba laundry mu ga a da me da me za mu samu a ciki. Za ku ga cewa ga su nan wurin abubuwa ne kala-kala wanda duka kitchen materials ne. So alal misali, bari mu duba cars, a wato suna kawo motoci da sauransu. Car decorations, suna kawo car decorations, seat cushions, car mobile phone frame. So suna kawo abubuwa kala-kala kuma na motoci wanda zaka iya ka gyara motar ka, motar ka ta kyau, ta koma tamkar a wata mota ce can kala daban. Bari mu taba mu ga car decorations, me za mu samu a cikin wurin. So ga cewa gashi nan wurin akwai irin abubuwan mota da ake sawa da sauran dai abubuwa, ga su nan wurin kala-kala wanda za su ƙara motar ka kyau, kaga motar ka ta yi inganci ta kuma a So bari mu duba car mobile frame, wanda zaka iya ka sanya wayanka ko da kana tuƙi ko kana wani abu, wayanka tana caji, sannan kuma kana amfani da ita ba tare da wani ɓata lokaci ba. So a wannan za ku ga cewa suna da abubuwa kala-kala wanda abubuwan da ke gare su abubuwa ne masu matuƙar kyau sosai, wanda mutum zai iya amfani da su ba tare da wani ɓata lokaci ba, a kuma zai siye su ba tare da wani abu ba. Yanzu alal misali a ce ina so in siya wannan car materials ɗin wannan ɗin nan, kuma a ce na sanya kuɗi ciki, kawai sai in taɓa akan shi haka. Na taɓa akan shi ciki haka, kawai sai in zo wannan wurin, gashi nan, sai in zo in taɓa add to cart. Idan na taɓa add to cart, za ku ga cewa akwai a zan taɓa kawai add to cart. Na taɓa add to cart, alal misali to guda nawa nake so in siya? A nan wurin ina iya sanya a ina zuwa a nan wurin ina iya sanya, gashi nan, "Please select product description." So za ka ga sun ce min "Select product description." Abin da suke so shine wato a sai ka zaɓi abubuwan, irin misali to wace colour kake so, saboda suna da kala kala. In kana son wannan ce, za ka taɓa kanta. In wannan kake so, za ka taɓa. In kuma switching shi ma gashi na wurin. So alal misali na taɓa nan wurin, sai in zo in sa to guda nawa nake so. Idan na sa ɗaya ko kuma in sa to ina son guda 10 ne irin wannan ɗin. So za ku ga cewa a gashi nan wurin, idan guda 10 ne zan siye su kusan kan 2,000 da wani abu, wanda kawai da kayi wannan sai ka zo ka taɓa wannan wurin confirm. Kana taɓa confirm ɗin nan, a zai ka ga za ka ɗan bashi lokaci, za ka ga ya ce maka "Added successful." To yanzu kamar kayi adding wannan kenan. In kuma kana son wani abun again kuma, sai ka je ka ƙara dubawa. Alal misali bari mu hita daga wannan mu shiga a mu dubo watches. Za mu dubo kuma agoguna ko kuma irin abubuwan ɗan kwali da sauransu. Bari mu taɓa nan wurin mu gani. So idan ka zo nan wurin, ga su nan wurin irin yan su gyaleluwa ne da sauran abubuwan abun da za ka iya ɗan ratayawa ko da sauransu. Za ka cewa shi ma idan kana so kawai sai ka zo ka taɓa akan wannan ɗin. Da ka taɓa akan wannan, alal misali in ka taɓa shi kamar haka, za ka ɗan bashi lokaci shi ma ya gama buɗewa. Za ka duba ga su nan wurin, types ɗinsu ne kala kala, sai ka zaɓi wanne kake so. Kawai da ka tashi sai ka zo ka taɓa wannan wurin add to cart. In ka taɓa add to cart, za ka gan su ga su nan iri iri. Ga wannan kala ɗin shi kake so, ga kuma size da komai da komai, sai ka zaɓi duk wanda dai ka gaya maka. Shi ma da ka zaɓa, za ka gama zaɓar su, ga sunan wurin kala kala, za ka zaɓi wanda kake so. Idan kala wannan kake so, kawai in ka taɓa za ka zo ka sanya, sai ka sanya guda ɗaya kake so ko guda biyu. Wannan shi ma guda ɗaya kake so ko biyu, wannan ma haka, wannan ma haka. So da ka gama zaɓa abubuwan ka, kawai sai ka zo ka taɓa wannan wurin confirm ɗin. Kana taɓa confirm ɗin nan kamar haka, kawai za ka ɗan bashi lokaci a zai wuce. Za ka ga cewa shi ma ya adding. So idan ka zo ka taɓa nan wurin submit orders, za ka ga cewa gashi nan ga abubuwan da za ka saya nan wurin, duka abubuwan da kai listing ne wa'annan wa'anda za ka siya. So za ka ga abubuwan da za ka siya ne gashi nan wurin, sai ka danna confirm. Kana danna confirm, za ka ga ya ce maka "Please pass add to a cart." So za ka ɗan taho ƙasa, za ka ga cewa gashi nan wurin. So da ka danna add to cart ɗin nan ka sake confirming, za ka ga cewa gashi nan wurin. So ya riga ya tafi. A za ka gani a can sama, alal misali bari in ɗan koma baya, za ka ga cewa so ga products ɗinka nan wa'anda ka riga kai selecting. Idan kana so kai deleting wani kuma ka ƙaro wani, still kuma za ka iya yi. In kuma wa'annan kawai sun ishe ka, kun ga wannan shine abu nan da muka fara ɗauka na farko, wanda muna son guda 10. Wannan kalar shi muna son guda ɗaya, wannan muna son ɗaya, wannan muna son ɗaya. To alal misali a ce duka wannan a wa'ancan kawai muke so, sai mu sanya wannan. Za ku ga cewa za mu iya mu deleting wannan ko kuma mu bashi ko kuma mu deleting. In wannan ɗin kaɗai muke so mu siya, kawai mu ƙara danna confirm. In ka danna confirm a wannan wurin, in ka danna confirm a wannan wurin, za ka ga cewa kawai ya taho nan wurin.
Za ka ga cewa za ka biya naira nawa ne? A 4400 shine total abubuwan da za ka biya kenan. So saboda hada da komai da komai. So idan ka tashi, sai ka ƙara taɓa wannan wurin confirm payment. Please add delivery address. Ka gani, baka sanya delivery address ba. Sai ka zo ka taɓa wannan wurin. Sai ka zo ka taɓa wannan wurin. Kana taɓa nan wurin, shine wurin delivery address, sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓa shi, duk address ɗinka ka tabbatar da ka sanya abin da ka san cewa address ne mai kyau, sannan kuma address ne wanda mashin zai iya zuwa ko kuma mota za ta iya zuwa wurin lafiya lau, sanannen wuri kenan. Kawai sai nan wurin ka zo ka sanya suna, ka sa kai clicking receiving area, ka sanya detail area ko kuma detail address, ka sa email address, ka sa phone number ɗinka. Nan ma kuma ka ƙara sawa, ko kuma kawai ka bar shi haka nan, ko kuma ka taɓa nan set as default idan dama can ka sanya, ka saita address ɗinka da komai da komai. So da kayi wannan, kawai sai ka taɓa wannan save ɗin. Kana taɓa save, sai ka dawo baya. In ka dawo baya, sai ka danna wannan confirm ɗin. Kana danna confirm, zai baka damar ya wuce ya kai ka kawai kayi placing order, wanda kawai kuma zaka jira a kawo maka kayanka ne a ko ina kake, a kuma duk inda ka bada a address naka. So insha Allahu a haka wannan a tsarin wannan kamfanin yake, wanda kuma a za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi akan shi. A duk wani abin da mutum bai gane ba, zai iya tambayar mu kai tsaye a cikin Telegram channel namu, kuma za mu ƙara mashi ƙarin bayani, saboda duk abin da baka gane ba, kada ka je ka sanya kuɗi ka ce za ka so abu ba tare da ka gama gane shi ba. Duk abin da baka gane ba, kai tsaye kai mana magana, za mu ƙara kwatanta maka kuma za mu ƙara gaya maka yadda wannan abin yake. So kamar yadda kuke gani nan, wannan WhatsApp number ɗinsu ce, wadda wannan WhatsApp number ɗin zaka iya kai contacting ɗinsu, kuma za su baka duk wani information da kake bukata da sauransu. So bayan nan wurin kuma akwai abin da nake so in nuna muku. So bayan nan wurin za ku ga cewa wannan kamfanin suna da branch a Kano, wanda za ka gan shi ga nan, our address: Terminal 2, Malam Aminu Kano International Airport. Our Lagos address: 26 Awoloyi Ilemo St, Ajao Estate, off MMIA International Airport Road, Lagos. So kun ga cewa a Kano ma wannan suna da wato address nasu, wanda idan kai dan Kano ne, kana iya zuwa kai confirming address din kafin ma a ce kai zaka sayo abubuwan nan, ko kuma kana iya ka zuwa har can wurin ka je kai sai kada kake so ba tare da wani ɓata lokaci ba. So insha Allahu a nan za mu tsaya da wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan ka tasha tamu, kada ka manta ka danna subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.